Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Hukuncin da kotu ta yanke jiya ga mutumin da ya shahara a garin nan wajen bacin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama, al'amarin yayi nisa ma har ya kai yana taba Annabi sallallahu alaihi wa sallama da iyalan gidansa, yana furta kalmomi miyagu marasa daɗin ji, kuma yana cewa karantawa yake a littafi. Allah subhanahu wata'ala ya nuna masa ayarsa, aka tsitsiye shi a bainar jama'a, duk duniya ta gani. Aka ce littattafan da kake faɗar cewa a ciki ka karanta waɗannan miyagun maganganu, ka faɗi sunayensu da shafi da lamba, buɗa ka karanta maganganun aji. Aka shafa awanni, mutumin nan ya kasa nuna ko abu ɗaya, tunda babu su shi yake ƙirƙirar su, babu zagin shi ya ƙirƙiri zagin kuma ya dangana shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan maganganu har alkiyama ta tashi ba zai iya samo su a littattafan da yake faɗa ba. Ya ce a Bukhari, ya ce a Muslim. Littafin Bukhari da Muslim ɗin nan sama da shekara 1000 yana yawo hannun musulmi, sun masa hidima ba kaɗan ba. Bayan Alƙur'ani babu littafin da aka yi hidima kamar Sahih Bukhari, sannan Sahih Muslim. Gabashin duniya da yammacin duniya a hannunsu yake, kuma musulmin nan masoya ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya za ka riƙa ɗauko manya-manyan maganganu na faɗi, na cin mutunci, na zina, na waye, kana cewa duk a cikin littattafan ne aka ce Annabi ya yi? Kuma musulmi suka ɗauki shema da shekara 1000 suna karantar da littattafan nan, har a gidanku an karantar da shi, amma duk ba su ga zagin ba, ko kuma tsallakewa suka yi sai yanzu ka gani. To da yake ramin ƙarya ƙurarre ne, babu inda zai je. Aka kwashe shekara 1.5 ana bibiyar sai ya kare kansa, abu bai samu ba. Kaga babu abin da alƙali zai iya yi face ya yanke masa hukuncin Allah. Ba shi da wata abin da zai iya yi sai wannan. Shekara 1.5 aka baka nan, kana cewa an baka minti 10 ba za ka iya buɗawa ka nuna ba. To an baka shekara 1.5, shekara 1 da wata 6, ana bibiyar ka kullum, za a zo a zauna a ce nuna gurin, babu ranar da ya iya nuna gurin. Dan babu abin da babu ba za ka iya nuna shi ba, abin da babu shi ta ina za ka nuna shi? Saboda haka in alƙiyama za ta tashi ba za iya nuna wannan abun ba. Saboda haka alƙali ya yanke masa hukuncin Allah. To ko iya nan aka tsaya, mu'jizar Annabi ta bayyana. Alkawarin da Allah subhanahu wataala ya masa ya cika, saboda ko ba komai ba ya tabbata cewa mai izgili ne ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kuma da al'umma sun gane, duk duniya ta gane. Saboda haka ko zai je gaba, sai dai ya je wata kotu ba ta Allah ba, ko za a warware wannan hukuncin amma ba a kotun Allah ba. Musulmi dai sun san cewa kotun Allah ga hukuncin da ta yi. Yana da dama nan da wata ɗaya ya ɗaga ƙara zuwa wasu kotunan, zai iya zuwa ma kotun da wanda zai zauna ya masa shari'ar ba musulmi ba ne, ba Alƙur'ani da sunna zai karanta ba, sai dai karanta constitution. Constitution kuma ya baka dama ka zagi Allah, ka zagi manzon Allah. Saboda haka kaga in ka kuɓuta ba daga kotun Allah ka kuɓuta ba. Mu musulmi kuma abin da muka yi imani da shi shine kotun Allah, kuma duk abin da Allah da manzansa suka hukunta ba mu da zaɓi. Wannan hukunci shi muka yarda da shi, shi muka amince da shi. To ko iya nan ne an rufe babin wannan bawa, wannan mutum an rufe ƙofarsa, musamman a nan garin mu Kano. Saboda haka ko da ma zai je wani guri, ba na jin akwai wasu musulmi da za su karɓe shi a matsayin wanda zai tsaya ya buɗi baki ya gaya musu Allah. Saboda haka mun gode wa Allah, mun gode wa Allah da wannan kariya da ya ba wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ya ba wa sahabbansa. Sannan kuma muna godiya ga gwamnatin jihar Kano, musamman shi mai girma gwamna da ya tsaya ya ga cewa an yi abin da ya dace. Tun daga lokacin da ya taso ƙeyarsa aka sa shi a gaba, aka ce ya nuna abubuwan da yake faɗa a littattafan da yake zanawa. Kai da kake cewa Bukhari da Muslim, ka zo da littafi ka ce 500, Bukhari da Muslim kake cewa, kuma iya Bukhari da Muslim aka ce buɗa ka nuna, bai nuna ba. Jama'a duk duniya aka fahimci ƙarya yake yi, ba a cikin littafan da ya karanta abubuwan nan ba, kuma daman ba sa ciki littafan nan, musulmi sun sha jin su. Malam Abubakar Gumi har ya koma ga Allah su yake karantarwa, a rediyo ake sawa. Shi kansa mahaifinsa Man Nasir Kabara ya koyar da waɗannan littattafan, amma babu wanda ya taɓa jin zagin ana karanta shi. Ta yaya aka yi yau Kai ka zo ka ce wai an zagi manzo Allah, ka ɗauki mummunar kalma ka faɗa ka ce wai a cika gani. Saboda haka muna godiya da wannan ƙoƙari da aka yi, sannan da aka tsaya kuma aka bar shari'a ta yi aikinta, ba a sa hannu ba, ba a nemi kawo cikas ba, aka ba shi kuma haƙƙinsa na zamani na ya kare kansa. Shari'a ce wacce take a fili, inda a da ne ai wannan shari'a ba za a yi awa 2 3 ba an gama ta. Amma kuma wannan karan saboda dai a yanke masa dukkan wani hanzari aka bar shi har zuwa wannan tsawon lokaci. Da ƙarshe alƙali ya yi hukuncinsa. Muna godiya ga Allah, sannan muna godiya ga gwamnatin Kano, shi ma alƙali muna godiya gare shi, ya yi iya na bashi ƙoƙari. Allah subhanahu wata'ala ya musu kyakkyawan sakamako a duniya da lahira. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.